Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayyuhal ikwana, kaman kullum dai kuna tare da Maimun wacce aka fi sani da Muna. Tambayoyi suna man yawa, duk da dai na taɓa amsa irin tambayan nan, duk da mutane halinsu ne komai naka suna so su san duka version ɗinka, to ba fa za ku sani duka ba, sai dai abin da ya sawwaƙa. Amma mostly akan shekaruna ana yawan tambaya ta. To yau dai rana ba ta ƙarya. Ka buɗe idonka, ki buɗe idonki, ga certificate of birth ɗina. As you can see, an haife ni a 1991 on October 16. Gashi nan komai da komai. Kun san dai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Bari mu gani, let me see, da ni da ita da shi wa ya girmi wani. Na girmi babarta ko ko babarta ce ta girme ni? Ko kuma sa'anni muke da babarta? Ido dai ba mudu ba ya san kima. Ina muku fatan alkhairi. Ga wanda ba su yi makaranta ba, za su iya faɗi a fassara musu, ga wanda suka kuma iya karatu ga su nan komai mubayyin. Let me see, I challenge you. Please show us your certificate of birth. Hayakumullah. Bye guys.
'Yan matan TikTok, ina so in fito takarar Queen of Arewa TikTokers. Idan akwai wadda za ta iya tsayawa takara da ni, ina jiran ku ku fito, ban ware ko guda ɗaya ba. 'Yan matan Arewa TikTokers dukkanku.
Idan da kwaɗayi ai da wulaƙanci, yarinya ba ta ga komai ba ma. Wata yarinya ce tana da saurayinta. Mai rufin asiri ne da shi, ba mai kuɗi ba ne, amma yana ƙoƙarin duk abin da take so ya kyautata mata. Wata rana sai wani mai kuɗi ya zo ya ce yana son ta. Ta yi ma wancan alƙawarin aure, amma sai ta butulce mai, ta nuna ita bata ma san da maganar ba. Bayan an yi aure, yanzu tana nan a cikin wani hali, ba kuɗin, ya talauce, kuma sannan hankalinta ba a kwance yake ba, kallon arziki ma baya mata. Wato wani iya yi da iskanci sai matar Bahaushe. Matar Bahaushe ce za a ɗauke mata ci da sha da sutura da komai da komai, komai kina kwance za a zo a kawo miki. Amma in ta tashi iskancin ta sai ta ce mijinta, "Me ka taɓa mun?" Ku je ku duba matan ƙauye, su za su ce da kansu, amma biyayya suke wa mijinsu. In kana son ka gane mace tana son ka tsakani da Allah, mace in tana son ka tsakani da Allah, ba ruwanta da tambayar ka kuɗi ko kuma ka bata wani abu na duniya. Mace in tana son ka tsakani da Allah, babban burinta ka aure ta, ba wai abin da yake hannunka ba. Kamar yadda ba kowa nake burgewa ba, haka ni ma ba kowa yake burge ni ba. Amma abu mai mahimmanci shine ina son ku masoyana. Ƙawata, ni fa da na yi niyyar aure da tuni na yi aure, ba yanzu nake son in yi aure ba. Mu za ki raina hankali? Ƙarya ne, mun san komai, miji ne tsayayye babu.